Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu a wannan lambar da muke bayarwa daga ƙarfe 11:30 na safe a zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatan magani ma haka. Allah shi datar da mu, Allah muke roƙo ya sa mu gama da duniya nan lafiya. Kwanaki na yi bayani lokacin da na yi takakka na bar ƙasa akan abin da ya shafi fa'idoji da alkhairai da magani da rigakafi da nonon raƙumi yake yi a jikin ɗan adam. Har na ce muku bani shi aka yi, gashi na sha. So na dai ba da fa'idar mai fama da kaza, mai fama da kaza, mai fama da kaza, duk na faɗi fa'idojin. Mai fama da yanar ido ya riƙa shan nonon raƙumi. Mutumin da yake fama da infection chronic one ya riƙa ɗiban nonon raƙumi yana sha kafin ya karya da safe, sannan da daddare in zai sha. Mai fama da typhoid, malaria ya riƙa shan nonon raƙumi. Mai fama da ƙurajen jiki ko amosani, baki yana wari, yana ɗoyi ko ƙaiƙayi, kai wanka ƙaiƙayi jikin kai dingi ƙaiƙayi, kar ka shan nonon raƙumi. Mai fama da tsarki a fitsarin jini, daga shan nonon raƙumi. Mai fama da lalura ta basir kowane iri, idan ya kiyaye abubuwan da aka ce ya kiyaye, riƙa shan nonon raƙumi. Yaro mara ji wanda bai ji, shi mutum ne Allah ya yi shi irin yaran nan kamar shedanu, daga iban nonon raƙumi da safe kafin su karya, ka riƙa ba su ko cokali uku uku ne kullum. Kai, abubuwan da nonon raƙumi yake da yawa. To alhamdulillahi, akwai wani bawan Allah kusan ɗan uwa wanda shi musamman ya je ya siyo raƙuma saboda rashin gaskiya da ta yawa. Za ka ji an ce ga nonon raƙumi, ga nonon raƙumi, sai ka je ka siya, sai ka je ka sha, ka ji ba nonon raƙumi ba ne. A baki ma ka san ba nonon raƙumi ba ne. To shi zahiri ne wannan, a shahadu ni na shaida. So ya tanadar mu al'ummar musulmi nonon raƙumi mai kyau. Duk inda kake a ƙasar nan za a iya tura maka nonon raƙumi in kana buƙata. Ni ma ga nawa nan an aiko min da shi, kun gan shi. So saboda haka ga mai buƙata zai iya biyowa ta hannuna, a sai mu baka waya, namban wayarsa, duk inda kake shi ma zai tura maka. Ni na sa shi a wannan tsarin, na ce duk inda mutum yake. Amma nonon raƙumi ba sauran kamar sauran magunguna ba ne. Ba wai daga ka tura kuɗi za ka so ka gani ba, sai an tatsa, sai an tatsa, sai an tatsa. Sannan adadin kuma duk inda nonon raƙumi yake ba a san a aje shi sai cikin wurin sanyi. Dama shi ƙa'idojin shi kenan. So ko da za a turo maka shi, duk inda za a kawo maka shi za ka ji an kawo maka shi da sanyi. Yanzu kun gani nan gashi, kun gani ta ma faɗi, ƙanƙara ce. Kun gan shi tun daga inda aka turo min shi, garin can wani gari ne can da nisa. Eh, to yanzu duk inda kake in kana buƙata sai kai mana magana, mu za mu baka namba, shi zai tura maka. Asalin nonon raƙumi ba ha'inci. Abinda ake sai da shi kuma idan ka kira kaji. Muna fatan Allah shi warkar da mu, ya sa mu gama lafiya, ya warkar da cututtukanmu. Wannan shine nonon raƙumi. A kun san na saba, ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Na riga na saba, abin dama ni ya zama min jiki. Yanzu kun ga zan zuba shi. Yawwa, kun gan shi. So nonon raƙumi kenan. Sai ka zo, sai kin zo, na baku lafiya.